Aila na ƙara dawowa. Ga mu ɗauke da sirri, sirri ne na jalabi dai har yanzu. Sakamakon shigowar watan Ramadan, to ya kamata a ɗan sake sirri na jalabi sabida al'umma su amfana sosai. Idan kana harkoki, harkoki suka tsaya maka, ko kuma al'amura dai suka ƙi ci suka ƙi cinyewa, sannan kai kuma kana buƙatar komai ya warware, ko kuma kai ɗan kasuwa ne amma kana harka ka kasa gane kan kasuwarka, to insha Allahu ana rubuta izawaka ƙafa 700. Idan aka rubuta maka izawaka ƙafa 700, to za a rubuta maka Suratul Kahfi ƙafa ɗaya, amma duk aya za a sa sunanka. Za ka samu madarar shanu, za ka samu zuma farar saƙa, sannan za ka samu farar birana, za ka samu farin gamo, za ka samu farin fas. Yauwa, sai ka nemo ƙurar kasuwa, babbar kasuwa, da ƙurar babbar hanya, da ƙurar babban masallacin Juma'a. To duk za ka zuba a cikin wannan rubutun. Idan ka zuba, sai da daddare in za a kwanta sai ka sha. Ka yi niyya, ya Allah ka azurta ni duk abin da na samu, Allah kamar albarka kuma ka sa albarka, ka sauke min arziki madawwami har ƙarshen rayuwata, kan na rasa abin da zan rufa wa kaina asiri da iyalaina. To insha Allahu idan kai wannan sirrin jalabi ne mai ƙarfi sosai. Ba mu taɓa sake sirrin jalabi irin wannan ba sakamakon yanayin shigowar wata Ramadana ne muka ce bari mu sake manya-manyan jalabi, saboda akwai wa'anda harkoki sun dakata musu. A yanzu haka akwai wanda za a kalli ma yanayin abin da zai ci a wannan wata babu. To insha Allahu in aka riƙe aikin nan alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to asiri zai ruhu. Sai ni ne Mai Turakar Yasin wanda aka fi sani da Sirru Rasulullah. Lambar wayata ita ce 07019971898, 07019971898. Mai magana Mai Turakar Yasin Sirri Rasulullah.